Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Talata, 18 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
Yau Talata 18 ga watan Afrilu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba Makeri da kanin labarai.
To Ibrahim, a jiya Litinin sojoji da ke ɓangarorin da ke fada da junansu a ƙasar Sudan na ƙoƙarin mallakan Khartoum, babban birnin ƙasar, sun yi iƙirarin samun nasara yayin da adadin mutane da suka mutu a rikicin ya haura 180. Babban lauyan gwamnatin Amurka Merrick Garland ya gana da takwararsa na ƙasar Ukraine domin tattaunawa akan hukunta duk wanda ke aka samu da laifi lokacin yaƙi ko kuma mamayar da Rasha ta kai wa Ukraine. Kana a Najeriya kuma, Najeriya ta ba da amincewanta ta wucin gadi ga yin amfani da rigakafin malaria R21 wanda Jami'ar Oxford ta yi, a cewar hukumar kula da ingancin magunguna ta ƙasar a jiya Litinin.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya shirya buɗe baki don karrama musulmi da ke azumtar watan Ramadan.
Duk wanda ya gayyace ka walima a gidan shi ko a wurin aikin shi, ya karrama ka kuma ya mutunta ka kuma ya ɗauke ka da muhimmanci. Balle a ce ƙasa kamar Amurka, wadda take da girma a duniya baki ɗaya kuma take da muhimmanci.
A jamhuriyar Nijar kuma, gamayyar ƙabilun ƙasar ce ke ƙoƙarin yin alheri ga kowa albarkacin watan na Ramadan. To ko me ƙungiyar za ta yi ma su kuma sojojin ƙasar da ke fagen fama?
To abin da za mu musu, tun da ƙarfin mu bai kai ba mu je mu kama tare da su, shine mu sa su cikin addu'o'i, mu sa ƙasa kun baki ɗaya cikin addu'o'i.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma za a ji shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sokoto ke gabatarwa. Za kuma a je karatun Alkur'ani mai tsarki daga yara albarkacin watan Ramadan. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A jiya Litinin sojojin bangarori da ke fada da juna na neman mallakar Khartoum, babban birnin Sudan, sun yi iƙirarin samun nasara yayin da adadin mutane da suka mutu a cikin rikicin ya haura 180, a daidai lokacin da Washington da wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da manyan birane a faɗin duniya ke kira da a gaggauta tsagaita wuta. Mazauna Khartoum sun ce suna jin ƙarar jiragen yaƙi da kuma makaman kakaɓo jiragen a daren ranar Litinin, yayin da tashin hankali tsakanin sojojin Sudan da jami'an tsaro na musamman yake shiga wuni na uku. Volker Perthes shine wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, ya faɗa wa manema labarai ta bidiyo daga birnin Khartoum a jiya Litinin cewa an kashe akalla mutane 185, kana sama da wasu 1,800 suka jikata tun daga rikicin da ta ɓarke a ranar Asabar. Akwai yiwuwar adadin waɗanda suka mutu zai karu, ganin yadda mutane da dama da suka jikata ba su iya zuwa asibiti domin samun kulawa. Wata ƙungiyar likitocin Sudan ta ce rikicin ya kuma lalata asibitoci da dama a cikin babban birnin. A jiya Litinin ne dai babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sake yin Allah wadai da barkewar rikicin, kana ya kira ga shugabannin sojin Sudan da na hukumar tsaro na musamman da su gaggauta daina faɗa domin maido da zaman lafiya da kuma fara tattaunawa. Babban lauyan gwamnatin Amurka Merrick Garland ya gana da takwararsa na ƙasar Ukraine domin tattaunawa akan hukunta duk wanda aka samu da laifin yaƙi a lokacin mamayar da Rasha ta kai wa Ukraine. An dai baiwa Iran ta yin shiga tsakanin Ukraine da Rasha domin neman hanyar kawo ƙarshen yaƙin, amma manyan jami'an diplomasiyyar Ukraine sun yi fatali da ta yin. An yankewa wani mai sukar lamirin fadar Kremlin hukuncin ɗaurin shekaru 25 saboda ya yi Allah wadai da mamayar da Rasha ta kai wa Ukraine. Vladimir Murza yana kallon hukuncin da aka yanke masa a matsayin ana sane da aikin da yake yi. A jiya Litinin jakadun Ƙungiyar Tarayyar Turai sun tattauna a birnin Brussels akan shawarar da wasu ƙasashe suka ɗauka ta wato ɗora haramcin wucin gadi akan hatsi da wasu kayayyaki da ake samowa daga Ukraine. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumar kula da ingancin magunguna da abinci ta Najeriya ta faɗa a jiya Litinin cewa Najeriya ta ba da amincewar wucin gadi ga allurar rigakafi na malaria R21 wanda Jami'ar Oxford ta yi.
Inda ta zama ƙasa ta biyu da ta ba da amincewarta bayan da Ghana ta amince da maganin a makon da ya gabata. Ba a saba ganin irin wannan amincewar ba, wanda aka yi kafin fitar da bayanai akan matakin ƙarshe na gwajin rigakafin. Amincewar wucin gadin na yin amfani da rigakafin malaria R21 ya biyo bayan wata shawara ce da aka ɗauka, kuma za a yi amfani da tsarin ba da rigakafi na malaria da hukumar wato kiwon lafiya ta duniya WHO da kuma ƙoƙarin aiwatar da tsari da ya dace, a cewar hukumar kula da ingancin magunguna da abinci ta Najeriya, NAFDAC. Cutar malaria da ake samu daga cizon sauro yana hallaka sama da mutane 600,000 a duk shekara, galibi yara da jarirai daga nahiyar Afirka. Najeriya, mafi yawan al'umma a nahiyar, ita ce ƙasar da cutar ta fi addaba a duniya, inda take da kashi 27 cikin 100 na kamuwa a duniya, kana take da kashi 32 cikin 100 na mace-macen cutar, a cewar wani rahoton hukumar WHO na shekarar 2021.
To an jima kaɗan Baba Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda ofishin jakadancin Amurka kamar yadda ya saba ya shirya liyafar buɗe baki don nuna karamci ga al'ummar musulmi masu azumtar watan Ramadan wanda ke kusa karewa. Daga Abuja ga Hassan Maina Kaina da cikakken rahoton.
Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya shirya taron buɗe baki a wani mataki na ƙara ƙarfafa danƙon zumunci. Buɗe bakin da ya gudana ƙarƙashin jagorancin babban jami'in diflomasiyar Amurka, Mr. David Green, an shirya shi ne albarkacin watan Ramadan. Rukunan jama'a daban-daban ne suka samu halartar wannan bikin buɗe baki, ciki har da 'yan jaridu, masu ruwa da tsaki a fannin fasaha, malaman addini da kuma abokan Amurka. Wani ɓangare na makasudin wannan buɗe baki shine ƙara jaddada aƙidar Amurka na yin haƙuri da juna a sha'anin addini da kuma 'yanci. Mai sharhi kan al'amuran diflomasiyya Bashir Dan Musa na ganin wannan buɗe baki zai ƙara inganta alaƙa tsakanin ɓangarorin biyu.
Wato wannan gayyatar shan ruwa da embassy na America suka kira wasu musulmai 'yan Najeriya yana da kyau, Malam Hassan. Duk wanda ya gayyace ka walima a gidan shi ko a wurin aikin shi, ya karrama ka kuma ya mutunta ka kuma ya ɗauki ka da muhimmanci. Balle a ce ƙasa kamar America wadda take da girma a duniya baki ɗaya kuma take da muhimmanci a siyasar duniya baki ɗaya, kuma mutanenmu, yawancin mutanenmu na nan ɓangaren mu, ba mu da wani kyakkyawar fahimta tsakaninmu da su. Wannan gayyata tana da kyau sosai da sosai. Alama ce na cewa ita America ba ta kyaman Najeriya, ba ta kuma kyaman musulunci kamar yadda ake tunani. Kuma alama ne ta cewa idan ma akwai wani abu da ya shige mu duhu tsakaninmu da su, to wannan gayyata ta nuna cewa sun buwa da ƙofa na duk wani abu da muke so mu tambaya game da su mu tambaya. Kuma ina ganin wannan alama ce na cewa su suna neman a samu kyakkyawar hudda da dangantaka tsakanin su da mu musulman Najeriya.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan, ana tare ne da sashen Hausar Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Baba Makeri da kashi na biyu na labaran duniya.
An shiga rufe tafsirin azumin watan Ramadan na bana, hijira 1444, a manyan majalisun tafsirai a sassan Najeriya daban-daban don shirya idin ƙaramin sallah ko tafiya Saudiya don umra. Ana sa ran gudanar da idi na ƙaramin sallah na bana a ranar Juma'a ko kuma Asabar mai zuwa, wato ranar 21 ko kuma 22 kenan ga watan Afrilu na wannan shekarar. Nasiru Adamu Kaya ya ziyarci wani wurin rufe tafsiri, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
A helkwatar JIBWIS da ke Utako Abuja, Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe ya rufe tafsirin da jan hankalin duk wanda Allah ya ba wa jagoranci, musamman ma irin na dimokuraɗiyya, ya sani akwai wa'adin kammala mulkin. Shehu Malamin ya ce abin da zai taimaka wa jagororin shine wasu shugabannin da suka shuɗe.
Amma saboda ba a tabbata, kaman kujera aski ce, in wannan ya hau aka masa aski sai ya sauka, sai wani ya sake hawa shi ma sai a masa aski. To idan ka hau da lokacin da za baka aski da ka da ka ruɗe, ka gigice, ka gane cewa nauyi ne da haƙƙin al'umma. To muna kira zuwa ga su shugabanni kuma su koyi darasi daga rayuwar shugabanni waɗanda suka gabata. Akwai shugabannin da har yanzu da an kira sunan su za a musu addu'a da fatan alkhairi. Akwai shugabannin da an kira sunan su al'umma sai su ji kaman bala'i zai sauka. Duk wannan ba zai rasa.
Nasaba da irin yadda suka gudanar da shugabancin su ba.
Hakanan malami ya bayyana shirin JIBWIS na ɗaukar nauyin aurar da mata marayu masu ƙwazon karatun Alkur'anul Karim. Mai martaba Sarkin Bwari Alhaji Muhammad Musa Jakoro ya halarci rufe tafsirin a madadin sarakunan yankin birnin tarayya Abuja.
Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komi mai kowa. Mun saurari karatun Alkur'ani mai girma tun daga farkon azumi har zuwa yanzu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatun Alkur'ani ya amfane mu duniya wa lahira.
An ga mutane na nuna juyayin karatuwar ƙarshen azumin da kan kasance wata da mutane kan ƙara kaucewa miyagun ayyuka, yayin da wasu masu hannu da shuni kan kyautata wa sauran talakawa. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida El Hikaya, a kuma gaida Baba Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda gamayyar ƙabilun ƙasar ke ta abubuwan faranta rai ga nau'ukan mutanen ƙasar albarkacin wannan wata na Ramadan wanda ke kusa ƙarewa. Sule Barma, gare ka.
Lura da yanayin damuwar da yara marayu ke tsintar kansu ciki a irin wannan lokaci na shirye-shiryen sallah ya sa ƙungiyar haɗin kan ƙabilun Nijar, wato Le Nigerian Sunday Cousin, ta shirya biki domin rarrabawa irin waɗannan yara tallafin tufafi da abincin sallah, ta yadda za su samu damar yin shagulgullan karamar sallah cikin murna da annashuwa kamar yadda abin yake a wajen sauran takwarorinsu yara. Muhammad Lawali Ali Shibo shine shugaban ƙungiyar ta NSA mai yaƙi da bambancin kabila a Nijar.
Wannan ishara ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ana wa kafilil yatama ka hate ne, ya ce da ni da wanda yake taimaka ma marayu kamar haka muke. Ya nuna da ya tsantsin shi guda biyu da manuniya da gashe. Haka yake nuna cewa mahimmancin maraya a cikin al'umma. To shine a kowace shekara muke yin cewa a taimaka musu abin da za su yi kayan sallah, wa in kana misali ne muke ba da domin bai isa ba, ya kamata kowa ya sa hannun shi a jiyu a taimaka ma wannan marayun, saboda wanda yake doron kasa gobe mutuwa zai yi ya bar nashi ɗa maraya.
Wasu daga cikin iyayen yaran da suka samu wannan tallafi sun bayyana mana yadda suke jin abin a ransu.
Sunana Shamsiya Mamu. Ni uwar marayu ce. Shekara wajen 4 da rasuwar mai gida na, kun samu sutura, mun samu kuɗi, ko mun samu shinkafa. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah ba da lada.
Ita ma Malama Ramatu Abdu, wacce nata yaron ya samu tufafi, ta nuna farin cikinta akan wannan yunkuri.
Wallahi taimaka a bori ala.
Ta ce wannan taimako ya yi kyau saboda abu ne da aka yi domin yaran da mahaifansu suka rasu. Muna yi wa Allah godiya, su ma muna gode musu saboda ƙoƙarin da suke yi. Yaro na ya rasa mahaifinsa tun yana da shekaru 4 a duniya, kuma mahaifiyarsa ta rasu yau shekaru 12 da suka gabata. Ban taɓa samun tallafin sallah ba sai a wannan karan. An ba mu shinkafa, muna godiya.
Wallahi.
Kamar yadda aka saba a irin wannan lokaci na gabda kulle goma ta uku ta ƙarshen watan azumin Ramadan, ƙungiyar ta NSA ta tattara malamai don sauke Alkur'ani mai tsarki a matsayin wata gudunmuwar neman mafitar matsalolin tsaron da ake fuskanta a yau. A cewar Muhammad Lawali Ali Shibo, wajibi ne jama'a ta rinka tunawa da dakarun tsaro.
Domin mutane ne wanda suke fagen daga, wanda ba su huta ba sahiya da maraice domin tsaron mu. To abin da za mu musu, tun da ƙarfin mu bai kai ba mu je mu kama tare da su, shine mu sa su cikin addu'o'i, mu sa ƙasa kun baki ɗaya cikin addu'o'i, da ma 'yan ƙasashen mu wanda suke ƙasashen waje a zaune.
Wannan shine karo na huɗu da ƙungiyar haɗin kan ƙabilun Nijar NSA ke shirya irin wannan taro na ayyukan jin kai da nuna kishin ƙasa albarkacin watan Ramadan ta hanyar tarbacen da take samarwa daga wasu ɗaiɗaikun mutane. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Barma, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Wannan zaɓen da aka yi, abin da sa muka ce a je kotu saboda akwai tambayoyi. Mutum biliyan 500 ya karɓa, biliyan 500, ya ce zai aiki, na'urar da ya kawo ta ƙarya ce, ba a yi aikin ba. Sannan a ce kan waje kotu mu bi a ilimi, sai a ce a yafe. Shine muke so mu tambaya, me ya faru? Me yasa server ɗin ba ta yi?
Me yasa server ɗin ta faɗi? Wa aka ba kwangila wa'annan kuɗin? Me yasa wannan abu ya canza? Idan muka san wannan abu, sai a yi documenting ɗin shi.
Ku 'yan arewa da kuka ɗauko Asiwaju kuka kawo, ku yi hattara, ku lura, ku ankara. Wallahi wallahi ba ma fata, amma muna kyautata zaton ba za a daɗe ba za ku dawo cikin mu kuna kuka kamar da muke kuka yanzu muna complain.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwarmu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Shin me yasa yayin da wasu jam'iyyu suke cewa sun ɗauki kaddara dangane da zaɓen da aka yi wanda ya haifar da nasarar Ahmed Bola Tinubu a zaɓen shugaban Najeriya da aka yi, wasu ke cewa su ba su ɗau kaddara ba, ba za su yafe ba sai sun je kotu? Sannan zargin da ake yi wa Atiku Abubakar na cewa lokacin da yake mataimakin shugaban kasa bai kawo ci gaba a yankinsa ba ma balle arewa, gaskiya ne? Akwai adalci a cikin wannan zargin? Ba da bayan haka, idan ka dubi 'yan siyasan Yarbawa da na Hausawa da na Ibo, wanne ne suke in sun yi magana kada ke ɗaukan magana su cewa za su cika maka alkawari? Duk wannan suna cikin abubuwan da za mu duba a yau a wannan shiri na Tsaka Mawuya. To amma kafin mu je nesa, bari mu ji wasu ra'ayoyi masu alaƙa da zaɓen da aka yi.
Sunana Reverend Dr. Sunda Ibrahim. Idan ka dubi Najeriya ko kuma ƙasashen da suka ci gaba, idan ka ambaci kamar America ko Britain ko Canada da sauransu, ka gane da cewa akwai ababa guda biyun da ya sa sun ci gaba. Na ɗaya, sun cire addini, na biyu, sun cire kabilanci. In za mu iya mu ci burin wannan, mu cire addini, mu cire kabilanci, mu sanya cancanta a mulkin ƙasar nan, ina jin Najeriya za ta zama ƙasa ne wanda ba wanda ma za su gina ƙirji su.
To yanzu bari in sada ku da Nasiru Adamu El-Hikaya tare da bakinsa, wato Alhaji Sanusi Baban Tanko Barayan Bauchi na jam'iyyar APC da Yusuf Ardo na jam'iyyar PDP da kuma Ibrahim Hussein Abdulkarim na GL Labour Party, domin mu ci gaba da muhawarar da muke kan zaɓen da aka yi a Najeriya a cikin watan Fabrairun da ya gabata, wanda kuma ya haifar da Ahmed Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓen. Malamai, mu je.
Wannan zaɓen da aka yi, abin da sa muka ce a je kotu saboda akwai tambayoyi. Mutum biliyan 500 ya karɓa, biliyan 500, ya ce zai aiki, na'urar da ya kawo ta ƙarya ce ba a yi aikin ba. Sannan a ce kan waje kotu mu bi a ilimi, sai a ce a yafe, sai a ce a yafe. Ka san biliyan 500 asibiti na za su gina? Duk gaba ɗaya kesin da aka yi na asusu ɗin, biliyan nawa suke nema? Biliyan 200 da wani abu suke nema. Me yasa aka yi constitution, aka yi doka? Saboda a riƙe tunanin cewa waɗannan abin da aka mai da mu 2019, aka mai da mu 2011, ko aka mai da mu kafin 2011, shine muke so mu tambaya me ya faru, me yasa server ɗin ba ta yi, me yasa server ɗin ta faɗi, wa aka ba kwangila waɗannan kuɗin, me yasa wannan abu ya canza. Idan muka san wannan abu, sai a yi documenting ɗin shi. History, abin da ake so a history shine waɗanda suka zo baya, in kun tafi, na tafi, Yusuf baka nan, wasu yaran yan suka ce ga abin da ya faru, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Ilimi haka yake ginuwa, kuma wannan shi zai haɗa kanmu, shi zai haɗa ƙasar Najeriya. Amma dan yau ka ce ba ka son Inyamuri, ko Inyamuri ce ba ya son Bahaushe, wanda zai ci gajiyar wannan abu shine wanda ke ƙasar waje na kwashe kuɗin.
Abin da wannan magana an riga da an yi, abin da yake maka magana, watakila akwai laifuffuka da mutanen ake gani a wajen Ibo ya sa ba a zaɓe ku ba. Abin da yake magana kenan.
Ba an yi magana
Cewa ka faɗa ka
Ana zargin akwai waɗanda suke zargin Ibo.
To bari ba ka misali, bari ba ka misali.
Yanzu bari mu aje kama mun bar Yusuf Ardo ya dan jima kan layi.
Ya ɗan sauƙi, ya sauƙi, ka san mun kwashe hoto.
Yawa, Yusuf Ardo. Shi Wazirin Adamawa Atiku Abubakar a je 2000 da kafin wannan lokacin an masa wasu, in ana maganan talauci ko wasu abubuwa, sai a ce ai gwamnatin su ne ta PDP lokacin ta jawo. Hakanan kuma sai a ce arewa maso gabas ba a ga wata hanya lokacin yana mataimakin shugaban kasa, bai kai wai hanya ko garin su jada ba. Irin waɗannan zarge-zarge ake masa, kuma sannan yana da tsari irin na 'yan jari hujja, baya ganuwa wajen talakawa da sauƙi. Me za ka ce kan waɗannan?
Ka san duk lokacin da Allah ya ɗaukaka ka, ba za ka riƙa 'yan hasada ba. A tarihi an yi shugabanni waɗanda Allah ya zaɓe su, ya yarda da su, ya sa masu albarka, amma a garuruwansu mutanensu ba su fahimce su a lokacin da Allah ya bullo da su ba. Sun sha wasu gwagwarmaya kafin daga baya sai da wasu suka ɗauke su suka rungume su, kafin nan Allah ya sa daga baya wasu daga cikin mutane suka fahimci su waye ne Allah ya sa a cikinsu. So shi Atiku mutum ne wanda Allah albarkace shi tun kafin ya zama vice president, mutum ne mai arziki kuma wanda yana cikin siyasa sosai.
Mutane ba sa ganin alkhairi, yawanci ba sa faɗin alkhairi ba in sun gan shi. Atiku as a matsayin shi na vice president, farkon mulkinsa kowa san ya ɗan yi rawan gani a cikin gwamnati, an ba shi dama wadda ba wai dama 100% ba. Mulkinsa na ƙarshe da ya last 4 years ɗinsa, mai gidansa wanda suka yi aiki tare, Obasanjo, ya sa shi gaba saboda munafikin tsoho ne wanda ba da imani.
A'a, saboda dai a ba za kira shi munafiki ba. Ka gyara wannan magana.
To ok, mutum na gyara magana na, mutum ne wanda yake yana da hassada a tare da wanda ya sa hassada akan Atiku sosai, hassada mai ƙarfi wanda ya so ya wulaƙanta sa, wanda kun san da ya kare a kotu da rigingimu da bala'i, wanda an yi kotu har illa ma sha Allah, ba irin wulakanci ya sai da ya silencing nashi a gwamnati kwata-kwata baya yi da shi.
Eh.
To idan shugaban kasa baya yi da kai, kai a matsayinka na vice president kai saka kai wani aiki garin ku, wannan laifin shugaban kasa ne na wannan lokaci.
Obasanjo kuke ake ganin
Obasanjo ne ya yi saboda ya ɓata ma Atiku record, kamar yanzu yadda Barayan Bauchi ke zargin Atiku ba kai ayyuka ba, yi kaza ba, yi kaza. Intentionally Obasanjo mugunta ne da bakin ciki da hassada da munafuci irin na Yarbawa wanda kuka ɗauko mana yanzu ya yi masa a lokacin domin ya lalata shi a irin rana irin ta yau. To saboda haka ina gaya ma ku 'yan arewa da kuka ɗauko Asiwaju kuka kawo, ku yi hattara, ku lura, ku ankara. Muna gaya maku kamar yadda abokina Alhaji Ibrahim ya faɗa, wallahi wallahi ba ma fata, amma muna kyautata zaton ba za a daɗe ba za ku dawo cikin mu kuna kuka kamar yadda muke kuka yanzu muna complain. Wallahi ku hattara, don shi duk Najeriya ba mutum da bai da alkawari, bai da amana, bai da gaskiya. Mutumin da yake a kullum maganar da za ku yi da shi daban, abun da yake da zuciyar shi daban, kamar bai rabe kaf Najeriya gara ma Inyamuri da bai rabe a amana kuma in aka dawo ta wani gefe.
Amma banda amanar juyin mulki a ba za ki dariya ba ku.
Ni kana ji abin da dariya ni yanzu ba zai zan zagi wani daga cikinsu ba.
Eh.
Abin da nake roƙo, don Allah yadda kace za ku mika wa Allah wannan kayan da aka yi muku, to Allah a mika shi wajen Allah a yi haƙuri.
Eh, haka. Eh. To bara ya kafin su je ko.
Kai ma na roƙonka don ka ga faɗa.
Eh.
Wanda suka zaɓi ku daga Inyamurai ne sai daga Inyamurai ne sai Kirista.
Na da Hausa mutane ba a musulmai ya
A'a, na ce ba kaga a matsayin ka kai
Su ne mana, su ne.
musulmai su gaba kuma wannan
wanda a matsayin ka kai
Shi daga Sokoto ma yake gaba ɗaya.
shi ne mamaki.
wanda ka fito daga Sokoto, ka gane, wanda muna ganin in ma musuluncin ne
A su.
Shi
to
kan Shehu.
don Allah kar ka ba da shawara akan abin da za a rubuta Allah.
Idan na fahimci, wato Alhaji Nasiru, idan na fahimci Alhaji Ibrahim, karan da za su je ba wai Bola Tinubu za su kai kara ba,
Daban.
Yawa.
ba nasarar Bola Tinubu za su kai kara. INEC ne da ta mutane ƙarya, ta yaudari mutane, kuma ta suke zargin ta kwashe kuɗi. Ina zuwa kai a ni na ce a matsayin mu na magoya bayan Atiku, a kuma matsayin shi na dattijo uban kowa a Najeriya, duk ɗan siyasa da yake siyasa yau a Najeriya albarkacin su Atiku yake ci.
Eh, ba ku so. Kuma mai imani. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka a matsayin shi na uba kamar wannan babban shugaba, an yi wannan abun da aka yi.
A'a, ba na. Ce.
INEC da mutanen Peter Obi sun jawo mana wannan gundumin ta kasance haka. Shi Atiku ya dangane bar ma Allah, ya bar waɗannan duk abin da za su yi Allah ya su, shi ya bar ma Allah.
Allah.
Ko Atiku ya yi mulki ko kar ya yi mulki, Atiku shugaba ne. Muna nan za mu sa ido, in aka cutar da arewa za mu fito mu faɗi wanda suka cutar da arewa. Ba Tinubu mai ku ne kuka jawo shi, kuka haɗa baki da gwamnonin arewa da suka karɓi kuɗi lokacin firamare suka kawo shi.
Yawwa, wannan zargi ne.
A zargi ne, of course, a zargi ne, amma kuma zargin a ta yi alama da gaskiya, domin mutane da yawa sun tabbatar da cewar an yi amfani da dala a lokacin firamare. Zargi ne, ni ma haka na ji an faɗa.
Ga tiryan tiryan
Maganan Yarbawa, ka gane da kake magana kaza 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 kaza. Ka gane mu wannan gwamnati ba zagin da ba a yi wa Buhari akan Bafulatani ne. Saboda haka opposition yanzu yadda ake ba wanda ake zagin mulkin yanzu a Najeriya irin zagin irin na Fulani. Ba don kuma ba don ba sa son Buhari suke faɗan wannan, ba kuma don bai ba. Don duk abin da Buhari zai yi Na zaman neman a zauna lafiya a Najeriya ya yi. Da ba kai saka je ka yi sallah a masallaci da Da azahar Ba kai saka je ka yi sallah a masallaci da mangariba ko da isha'i ba.
ba. ba ke magana, Ibrahim.
Amma hawan sai ana tattara, sai an buɗe jakanka, ba ma za ka je ana wannan, sai ka je ka samu liman daga shi sallah din a masallaci wani lokaci liman din ma bai zuwa. Duk haka aka yi ko watanni aka kuma aka local government nawa suke hannun yan ta'adda suka ƙwace. Amma sai da Buhari ya zo aka samu samun wannan zaman lafiya a halin da muka ta zama fa kenan a gwamnatin PDP. Sannan aka zo Buhari ya zo ya hau, duk wannan abu suka kau, mutane suka rufe ido ba su gani, sai dai kawai don ana nema a gyara economy, wataƙila ta wani waje ta nan ya lalace, ta nan ya lalace, a'a ba fulata ne bai iya mulki, a'a ba fulata ne shine kaza ba fulata.
To madalla, to za mu ja burki a wannan wuri, sai kuma Allah ya kama rana wato mu kawo muku wani sabon shiri. A madadin Nasiru Adamu El-Hikaya, wakilin mana Abuja, da bakin nasa, ne Aliyu Mustapha Sokoto a Washington DC. A huta lafiya.
To, a gaishe ka da tawagarka. Yanzu kuma lokaci ne na sauraron karatun Alkur'ani mai tsarki daga yara albarkacin watan Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Mansur Muhammad Sahi daga Darul Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليه آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افترى قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم.
To, da fatan an amfana da wannan. Kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman a taƙaice.
Ibrahim, a taƙaice, a jiya Litinin sojojin ɓangarorin da ke fada da juna na neman mallakar Khartoum, babban birnin Sudan, sun yi iƙirarin samun nasara yayin da adadin mutane da suka mutu a rikicin ya haura 180, a daidai lokacin da Washington da wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da wasu manyan birane a faɗin duniya suke kira da a gaggauta tsagaita wuta. Babban lauyan gwamnatin Amurka Merrick Garland ya gana da takwaransa na ƙasar Ukraine domin tattaunawa akan hukunta duk wanda aka samu da laifin yaƙi a lokacin mamayar Rasha zuwa ƙasar.